Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. This is sunana Suleiman from GSM, Zazzau GSM Zaria. Ina son yi in gyara Infinix Hot 8 wanda yake da dead boot problem, wato wayan ya ɗauke saboda wasu dalilai, ko wurin flashing an samu file ɗin da ba nashi ba, ko wani dalili dai da ya sa ya ɗauke gaba ɗaya baya kawo wuta. To, za mu gyara shi ta hanyar cire shi asalin memory ɗin wayan, wato eMMC kenan, mai repartition ɗin shi da UEFI, sannan mu mai da shi. Sai dai ba mu sani ba memory ya mutu ne gaba ɗaya ko a'a repartition ɗin ne ya sauka, ba bai da rayuwa kenan. To kaga sai mun cire memory ne za mu iya ganewa mutuwan yayi gaba ɗaya ko a partition ɗin shi ne, wato tsarin yadda zai ansa file ɗin ne ya sauka. Idan mun cire, za mu gwada da UEFI mu gani, in lafiyan shi lau sai mu sa mishi rai, mu mai da shi a jikin wayan a flashing a waya ta miƙe. In kuma ya mutu ne gaba ɗaya, kaga dole sai mun canza wani. Kamar yadda na gaya muku, wayan Infinix ne Hot 8. Kun ganta nan, ta ɗauke wuta ne gaba ɗaya. Sai dai ba mu san, mun tambayi mai wayan dalilin da ya sa ta ɗauke wuta, ya ce yana cikin amfani da ita ne, sai dai ya kai flashing, an yi flashing bai yi ba. To, mun gwada da kwamfuta mun gani cewa akwai a wayan ba ta da rai ne gaba ɗaya, ranta ne an goge mata preloader. Preloader shine kamar ran wayan. To kuma yanzu in preloader ya goge, dole sai ka cire eMMC daga inji, ka sa shi, sannan ka mai da shi, sannan ka zo ka sa mai a sahihin file ɗin da zai dawo da ita gaba ɗaya. Saboda haka shine za mu gwada. Mun ganta, za mu fara da buɗe wannan gidan inda memory yake kenan. Saboda haka ku biyo ni.